أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 16 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 5 ga watan uku, shekara ta 2026 ta miladiya. Yau za mu yi majalisi na 16 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan mai albarka a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. A yau za mu tashi aya ta 57 insha Allah. 56. Innal ladhina yujadiluna. Innal, na'am. Kafin nan ga tambaya da aka turo. Wannan ya ce, na yi tafiya zuwa Najeriya daga Qatar ƙarfe 2 na dare, sai muka yi sahur a cikin jirgi. Amma lokacin da muka yi sahur ɗin, lokacin ya shige na Qatar, amma na Najeriya bai shiga ba. Yanzu me hukuncin azumi na? Wato, za ka ɗau, idan mutum ya yi sahur, idan mutum ya ci abinci yana shakka ko alfijir ya fito ko alfijir bai fito ba, yana da yaƙini dare ne, amma yana shakka akan alfijir, to al-yaqin la yuzalu bi shakk, hukuncinsa hukuncin dare ne. Don haka ko da ya bayyana cewar lokacin ya wuce, alfijir ya keto, azuminsa ya yi. Amma akwai kuskure a yanda suka yi. Don wajibi ba za ka yi lissafin lokacin Qatar ba wala lokacin Nigeria. Za ka yi lissafin lokacin inda kake a cikin jirgin. Tunda a cikin jirgin ai akwai taga, ana ganin hudowar alfijir, ana ganin hudowar alfijir, kuma akwai map ana sawa, za ka ga a inda kake, a ƙasar da kake. In ka ga a wannan ƙasar, sai ka duba ka gani su a wannan ƙasar yaushe alfijir yake ketowa, sai ka yi aiki da shi. Duk da yake lokacin da yake a sama daban yake da lokacin da yake a ƙasa, kamar wajen hudowar alfijir da wajen faɗuwar rana. Sau da yawa za ka ga rana ta faɗi a ƙasa, amma in kai sama za ka ganta a sama. To hukuncinka a hukuncin inda kake ne. Wai waɗansu suna cewa wai saboda rashin yardarsu da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai ba za ka jira, wato ba za ka karya azumi ba sai duhu yayi, sai duhu yayi, tauraro ya bayyana. Ba wai an kira sallah ba, Malam Sa'id, ba shi nake nufi ba. Wannan ɗan Shi'a ne da suke cewa ba a kiran sallah daga faɗuwar, ba a, ko an kira sallah ba za ka karya azumi ba sai duhu yayi kaga tauraro. Wai saboda idan ka hau sama, idan wai a cikin gari ne, a cikin gini mai tsawo, hawa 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 guda 100, in ka hau a hawa na 100 ɗin nan zaka ga rana, amma in kana a ƙasa za ka ga rana ta faɗi. Saboda haka wannan dalili ne cewa ba wai daga faɗuwar rana ake karya azumi ba. To hukuncin na hawa nawa za a ɗauka, daga hawa nawa za a soma lissafi cewa lokacin ne rana za ta faɗi? Shari'a ba ta haka. Shari'a tana hukunci da inda kai kake ne. Idan a inda kake rana ta faɗi, don Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya ce, ana cikin tafiya ne, ya ce, ya Bilal, ijdah lana, ya ce haɗa mana ruwan gari domin mu yi buɗe baki. Sai ya ce, ya Rasulullah, inna alayka nahara, akwai sauran rana har yanzu, wato da haske. Sai ya ce, idan aqbala al-lailu min hahuna, ya nuna gabas, ya ce idan duhun dare ya fuskanto daga gabas, wa adbara an-nahara min hahuna, kuma hasken rana ya juya baya daga nan, daga yamma, wa ghabati shams, rana ta faɗi. Me faɗuwar rana? Shine maghib qurba, wato qursu shams, kaskon rana, wannan doron nata kaskon rana ake ce masa, kaskon ya zamanto ya ɓuya ba a ganin sa. To faqad aftara as-sa'im, mai azumi yayi buɗe baki. Ma'ana ko ma baka ci abinci ba, ka gama azumi a wannan lokaci. To almuhim, wannan istitradi ne na yi. Dan haka wannan abin da suke faɗa koyi ne da Yahudawa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu saba ma Yahudawa, domin su suna jinkirta yin buɗe baki.
Ana so a gaggauta buɗe baki daga rana ta faɗi. Hukuncin zaka ɗauka hukuncin inda kake. Saboda haka inda kake daga rana ta faɗi, wanda yake a sama a hawa na 100, tunda muttasil yake, ittisalinsa da ƙasa yake, zai aiki da hukuncin garin da yake na ƙasa ne. Amma wanda yake a cikin sararin samaniya, ya riga ya bar ƙasa, yana tafiya a sama, yana ganin rana, ko da a lokacin nan an ce suna wucewa ta sararin samaniyar Kano, a Kano rana tana faɗuwa ƙarfe 6 da minti 35, amma a sararin samaniya da uku suka wuce 6 da minti 35 yana ganin rana, ba zai karya azumi ba. Zai jira sai ya zamanto baya ganin rana, domin hukuncin sa hukuncin inda yake ne. Saboda haka shi ma wannan da ya tambaya zai duba ne ya gani. In mutum yana tafiya a cikin jirgi zai ga hudowa alfijir a bayyane, zai gan shi. Sai dai watakila tunda daga Qatar ne zuwa Najeriya, zuwa nan Najeriya da yake tuhowa, ba ya juya ma gabas baya, saboda haka ba lallai ya gani ta tagarsa ba. Amma in ya duba ta tagarsa bai gani ba, in ya duba ta ɗaya tagar zai iya gani, tunda zai ga wato gabas maso yamma ko gabas maso kudu, afwan, gabas maso arewa ko gabas maso kudu, kuma duk zai ga hudowa alfijir. So idan da sauran duhu hudowa alfijir ba ta ba, to lokacin sahur ne. Amma kamar yadda ya ce a cikin wannan tambayar tasa, saboda ganin kan cewa bai aiki da lokacin sahur na Qatar ba, bai aiki da na Najeriya ba, amma ya yi sahur. To idan ma yana shakka akan cewar a lokacin sahur ɗinsa daidai ne ko ba daidai ba ne, hukuncinsa shine hukuncin a cikin dare yake, don haka azuminsa yana nan, ba sai ya rama ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Ana yin sallah ƙarfe 6 da minti 36.
Da shida ko da biyar?
Idan mutum ya sha ruwa da minti 33.
In ya sha ruwa da minti 33, azuminsa ba shi da azumi. Azuminsa bai cika ba, saboda 33 rana bata faɗi ba, akwai rana. Shi yasa lokutan nan sai da ranar na gaya muku cewa a cikin app akwai miƙat, wanda miƙat ɗin nan yana tafiya wato da dikka. Idan ka tsaya za ka gani idan 6:35 ɗin nan da ya ce lokacin ne za ka ga rana ta ɓuya. Amma da za ka hau kan hasumiya inda yake gini ba zai kare ka ba, ka tsaya ka saita agogonka ka gani ƙarfe 6 da minti 33, ƙarfe 6 da minti 33 akwai sauran kaskon rana. Sai dai idan ya zamanto cewar yamman ta zamanto akwai gajimarai wanda yake ɓoye rana, ba za ka ga ba. Kuma koyaushe muna cewa yana da kyau idan mutum yana amfani da app, kuma ladanai su ma in suna amfani da app, su rinka kula da ɗan ba da ɗan allowance, su ɗan rinka ɗan jinkirtawa. In buɗe baki ne a jinkirta, in sahur ne a gabatar. In an ce 5:30 da minti 1 shine alfijir yake ketowa, to kai tun 5:25 ya zamanto ka kama bakinka. In ma ihtiyatsan ma, kamar yadda na ce muku, ladanan Madina suna yi minti 15 suke sawa, ba ma sa faɗan lokacin hudowar alfijir, sai dai su ambaci lokacin da yake ya wajaba a yi imsaki, wato a kama baki.
To magana cewa a gaggauta shan ruwa.
Eh.
Me ake nufi?
A gaggauta shan ruwa daga ranar ta faɗi ai. Ba wai a gaggautawa shine kai kafin lokaci. In kai kafin lokaci ai ka ruguje azumi. To sannan wannan ya ce wannan ɗalibi ne mazaunan ƙasar Gine Conakry, ɗan kasuwar goro. Ya ce tambaya ta ita ce, malam, 'yan kasuwarmu suna tura min kuɗi domin na yi musu siyayyar goro. To malam, a wannan gabar a cikin waɗanda nake yi wa siyayyar ya tambaye ni farashin goro, na faɗa masa akan saifa jaka 26. Duk fanye ɗaya daidai yake da kilo 50. Malam, an fara siyayyar a wannan farashi, sai goro ya ƙara kuɗi ya koma saifa jaka 30. Shin malam, ya kamata in sanar da shi halin da ake ciki, ko kuma wannan ƙarin ni ya shafa malam? Eh, idan kai ne ka gaya masa, kuka ƙulla ciniki a haka, ya turo maka kuɗi, zaka tura masa, to ko ya canza kuɗi kai ne zaka ɗauki wannan. Amma idan kai a matsayin wakili ne, kana gaya masa farashi zai turo, baka ɗora wani riba, yana biyan ka abin da kake yi masa, ko kuma kai ne masa ne bisa ihsani in ya so ya kyautata maka, kai a matsayin wakili ne, to in farashi ya canza sai ka gaya masa ya canza. Amma in kai sana'ar ka kenan, kana siyowa ka sayar musu, In ka ba su farashi suka turo maka, kun kulla ciniki. Da haka ko farashi ya canza, kai za ka ɗauki wannan asara. Wallahu ta'ala a'lam. To sannan ya ce goro ya yi tsadar da yanzu haka baya samuwa a cikin garin. Ta kai sai dai ka bawa 'yan ƙasar kuɗi su je jeji su siyo maka. Ko malam, idan sun siyo suka shigo gari, farashin da ake sayarwa a garin shi za su baka, duk da fa kai ka ɗauki nauyin kuɗin ka basu. Misali, idan ka basu a saifa jaka 30, sai kuka zo gari suka ji ana sai da shi 32, sai dai wai ka siya a wannan farashin. In kuma ka ce baka yarda ba, sai su sayar su dawo maka da kuɗinka, dole sai dai ka karɓa a wannan farashin. Malam, me ingancin wannan cinikin? Kuma suna kiran kansu musulmi. Malam, mu da ba 'yan ƙasar ba, ba mu da 'yancin da za mu je wannan jejin mu sai kayan, dole sai dai a basu wannan kuɗi saboda suna da ƙabilanci. To, in dai ka ba su kuɗi su je su siyo maka, 'yan aiken ka ne. Idan suka je suka siyo maka, in ba lada kake ba su ba, in suka zo za su sayar maka, in suka zo za su sayar maka, za su ɗora ribar su, wannan babu laifi, domin ka ba su kuɗi ne akan kan cewa su 'yan aiken ka ne. Domin da wannan kuɗin za su salwanta, da wannan kuɗin za su salwanta, za ka ce su dawo maka da kuɗinka? Ai su amintattu ne, domin kai ka amince musu, kamar ka aike su ne. Don haka idan suka siyo suka ɗora ribar su, abin da suke yi wannan daidai ne, wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta ƙarshe, batun bashi da ɗalibai da ake da tsarin gwamnatin tarayya ta fitar da shi na ba ma 'yan makaranta bashi domin su biya kuɗin makaranta da kuma kuɗin masarufi a wani halin. Asali bashin na kuɗin registration ne, kuɗin makaranta da ake ba ma 'yan jami'a da 'yan makarantu da waɗansu makarantu na gaba da sakandare, jami'o'in kuma jami'o'in gwamnati ko a wani ɓangaren jami'o'in jihohi ake ba ma. An san wannan tsarin. To ana ta tambaya akan me hukuncin wannan bashin. Wannan bashin babu ruwa a ciki, dan a bisa tsarin gwamnatin tarayya a wannan bashin interest free ne, babu interest a ciki. A ka'idarsa, dan mutum ya zamanto yana cikin karatu, in ya nemi, in ya yi applying aka bashi, za a, wato ba za a nemi ya biya ba sai bayan ya yi NYSC da shekara 2. Bayan ya yi NYSC ɗin ma ya yi shekara 2, kuma bayan shekara 2 ma ya samu aiki. To in ya samu aiki, to shine za a biyar da zai rinka biya a aƙalla kuma da cikin sauƙi, kashi 10 cikin 100 na albashin da ake biyansa shine zai rinka biya, ba za a tsananta masa ba. 10% na albashinsa shi za a sa ya rinka biya a hankali har ya gama biya, ba tare da an ɗora masa kuɗin riba ba, kuɗin ruwa ba. To wannan babu laifi a ciki. Babu laifi ɗalibai su nema, gwamnati tana bayarwa, a ci gajiyar wannan tsari. Yawancin tsarukan nan suka fito sai ka ga mu musulmi ba ma cin gajiyar, ko don saboda kasala ko don saboda rashin kulawa, wani lokaci kuma da sake na gwamnatocinmu na arewa, saboda jami'an da ya kamata a ce da gwamnati take naɗawa kan su kula da irin waɗannan abubuwan, waɗansu ba sa aikinsu don su sanar da mutane kan yadda za su ci gajiyar irin tsare-tsaren da ake fitar da shi. An da ban sani ba. Na'am, wai idan mutum ya ci loan ɗin bai samu aiki ba kuma ya mutu, to ban san yadda suka fitar da tsarin ba. Amma kuɗin baitul mali ne. In irin wannan ta faru, to sai mu ce musu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, faman taraka haqqan aw daya'an fa ilayya wa alayya, faman taraka malan fali ahlihi, wa man taraka daynan aw daya'an fa ilayya wa alayya. Wanda ya bar dukiya, to rabon gadonsa ne, na iyalansa ne. Amma wanda ya bar bashi a kansa ko ƙananan yara wanda suke buƙatar a kula da su, to a zo wajena, yana haƙƙina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ya kamata shugaban ƙasa ya ce fa ilayya wa alayya. Shine koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai a ɗauke masa, sai a yafe masa. Amma ban san yadda tsarin yake ba, amma tun da tsari ne na tallafi, ba zai gagara ba kan cewa ana bar masa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Innal ladhina yujadiluna. Innal ladhina yujadiluna fi ayati.
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغه واستعذ بالله إنه هو السميع البصير. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce innal ladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum. Hakika waɗanda suke jayayya a cikin ayoyin Allah ba tare da wata hujja da ta zo musu ba, in fi sudurihim illa kibr, babu komai a cikin kirazansu sai girman kai, ma hum bibalighihi, su ba masu kaiwa ya zuwa gare shi ba ne. Fasta'iz billah, to ka nemi tsarin Allah, innahu huwas sami'ul basir, domin shi Allah shine mai ji kuma shine mai gani. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah a wuri na uku a wannan sura. Farkon surar an ambace su akan cewa ma yujadilu fi ayati llahi illa alladhina kafaru. Ba masu jayayya a cikin ayoyin Allah sai waɗanda suka kafirta. Sai kuma a tsakankanin kissar mu'minu ali fir'aun, muminin mutanen fir'auna, inda yayi musu wa'azi da cewa innal ladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum kabura maqtan inda Allah wa inda alladhina amanu. Domin wannan yana daga cikin abin da mutanen fir'auna suke yi, wanda mumini yayi musu wa'azi akan barinsa. To sai kuma a nan Allah Maɗaukakin sarki ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sifar halin waɗanda suke jayayya a cikin ayoyin Allah, domin ya kwantar masa da hankali akan kada ya damu da jayayyar da suke da ayoyin Allah. Domin jayayyar da suke da ayoyin Allah ba wai dan ba su ga gaskiya ba ne, jayayya ce ta girman kai, jayayya ce ta taurin kai, ta cewa ba za a yi ba, ba za a bi ba. Saboda haka kada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya damu da ƙaryata shi da suke da jayayya da suke yi. Wato kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya ambata a suratul An'am, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Mun san cewa abin da suke faɗawa, abin da suke faɗa maka yana girma a cikin ranka. To fa su ba ƙaryata ka suke ba, sai dai azzalumai suna musu ne da ayoyin Allah. Walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun, sai dai azzalumai suna musu ne da ayoyin Allah. To a nan Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda kafiran da suke jayayya da ayoyin Allah ba tare da wata hujja ta zo musu ba, wato ba su da hujjar ma da za su ballantana su yi jayayya, domin duk wanda zai yi jayayya da ayoyin Allah ai ba shi da hujja, domin ayoyin Allah hujjar su ta isa. Wannan yana daga cikin abin da Qur'ani yake nuna cewar abin da Allah ya bayyana na hujjoji akan gaskiyar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wato ya isa matuƙa wajen bayani ga duk wanda yake son gaskiya zai karɓa. Sai dai akwai waɗanda suke su ba gaskiya suke so ba, ba za su karɓa ba, ba kuma wai don sun take wata hujja ba ne, domin suna jayayya ne da ayoyin Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce bila hudan, bi ghairi ilmin wala hudan wala kitabin munir, ba tare da ilimi ba, ba tare da shiriya ba, ba tare da wani littafi mai haskakawa. Babu wani abu tare da su illa girman kai, girman kai wanda suke karɓa daga wajen Waɗanda suka fi su kangarewa a cikin kafirci. To nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi abin da ke cikin zukatansu, ya ce ba wani abu ne ke cikin zuciyarsu ba illa girman kai. In fi sudurihim, babu komai a cikin kirazansu. Ƙirji a nan saboda shine mahallin zuciya. Ita kuma zuciya ita ce inda dukkan abin da rai yake kullata a nan yake. Abin da ke cikin rai na farin ciki ko na baƙin ciki ko na damuwa ko na jiji da kai ko na ƙanƙan da kai, duk a zuciya yake. Ita kuma zuciya a ƙirji take. Ita ce idan damuwa ta damuwa haka zaka ji zuciyar ta ɗaure, ka ji ƙirjin ya ɗaure. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce babu komai a cikin zuciyarsu sai girman kai. Girman kai shine wato abin da yake cikin rai na tunanin cewar kai kana da martaba, kana da daraja da ta sanya ka kai ba daidai ba ne da wani, ba kai sa a daidaita ka da wani ba, ballantana kuma a ce ka bi shi. Kai daidai da shi ma ka fi ƙarfin haka, ballantana a ce ka bi shi. Saboda haka ba suna ganin wato Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isa a ce sun bi shi ba, domin su suna da matsayin da ba su ma sun fi ƙarfin a ce sun yi daidai da shi. Kamar yadda Abu Jahal ya ce, mun yi gasa da Banu Hashim, sun ciyar mun ciyar, sun batar da dukiyarsu mun batar da dukiyarmu, sun shayar da alhazai mun shayar da alhazai, sun sauƙi baki mun sauƙi baki. Sai kuma yanzu wai su zo su ce muna da annabi wanda labari, wanda wahayi yake zuwa masa daga sama, kuma mu yarda? Har sai da muka zo mun yi kunnen doki, sannan yanzu a ce kuma sun zo su ce annabi ya zo musu da yake zuwa musu labari daga sama, wallahi ba za mu yarda ba. To ka gani, bayan hasada da girman kai, suna jin kan cewa su sun isa. Shi yasa suke cewa laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa ba a saukar da wannan alqur'anin akan mutumin da yake babba daga cikin mutanen alƙaryatu guda biyu, Makka ko Ta'if? To suna ganin sun fi ƙarfin a ce sun yi daidai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ballantana kuma a ce su zo su bi shi. Saboda haka wanda ko yake da girman kai, kaga ba yadda zaka yi da shi, sai dai ka ƙyale shi da girman kansa. To amma sai Allah ya musu raddi, ya ce ma hum bibalighi, wannan girman da yake cikin ransu, ma hum bibalighi, ba za su cin masa ba, ba za su kai zuwa gare shi ba, ba za su same shi ba, domin Allah ta'ala ya kore musu izza. Suka ce la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, mai izza zai fitar da wulakantacce. To Allah ta'ala ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Izza ga Allah take da manzansa sallallahu alaihi wasallam da kuma ga mu'minai. To kaga nan Allah ya kore musu, akwai su a cikin nan. Allah ya ce izza ta sace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'minai, banda kafirai, banda munafikai. Saboda haka ba za su cimma izzan nan ba. Ko kuma ma'ana ta biyu na cewa Allah ya kore musu ba za su cimma wannan izzar ba, abin da suke so na su zamanto sai dai a bi su, muminai su wulaƙanta, ko kuma su ce ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ya bi su, ya kori fakiran muminai, ya yi musu majalisi nasu don su tabbata kan cewa su manya ne, su masu matsayi ne, su special ne, wannan abin da suke tsammani. Ko kuma wato su sanya alƙur'anin ya zamanto ba yanda yake zuwa zai zo ba, su ce a canza shi, ko kuma su yi nasara ya zamanto an daina jin ɗuriyar alƙur'ani, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Kafirai suka ce kada ku saurari wannan qur'ani, ku rinka yasasshen zance lokacin da ake faɗa don ku yi nasara, don ku yi galaba. To sun yi galabar, alƙur'anin aka ci gaba da karantar da shi, kuma ba su samu wannan galabar ba wadda za ta ba su wannan girman. Saboda haka kaga abin da Allah ya ce ya tabbata, ma hum bibalighihi, ba za su kai wannan girman kan, sawa'un da ma'anar cewa girman kai hissi shine ya zamanto su ne suke da izza, su ake nunawa, su ne suke buwayayyu, ba za su samu wannan ba, domin Allah ya wulaƙanta su, sun mutu a wulakance. Waɗanda suka rayu aka kama su ribatattun yaƙi, aka bijire su gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin fatihu Makka, aka bijire su, ya ce kuma me kuke tsammanin zan yi da ku? Sun zo ribatattu, sun yi ƙuru da muzu, idanu suna ya ido ya raina fata, ina izza, ina girman kai? Kaga babu zancen wannan girma. Saboda haka magana Allah ta tabbata.
To yanda Allah ya tabbatar da maganarsa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka duk waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah suna ganin su ne za su samu rinjaye, wannan shine zai sa su sami izza, shine zai sa a kamba masu, a ɗaukaka su, shine zai sa a haba haba da su, kafirai su yi musu maraba, a kira su a ba su muƙami, a kira su a ba su title, a ba su visa shige da fice lokacin da suke so, a ta turo musu kuɗaɗe. Wannan izzar da suke samu, suke tsammanin za su samu, to wallahi ba za su samu izza ba. Ma hum bi balighihi, domin izza ta Allah ce da manzansa da mu'mine, ba za su samu izza ba. Ko kuma izza wadda take ta ma'anawiya, shine cewar ya zamanto an daina jin ɗuriyar imani, sai ɗuriyar su kawai ake ji, to ba za su cin masa ba. To sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda fasta'id billah, wato tunda haka ne cewar girman kai ne a cikin zuciyarsu kuma ba za su kai ma wannan girman kan ba, to fasta'id billah, nemi tsarin Allah, nemi tsarin Allah wato daga dukkan wani abin da yake kake jin tsoro, wanda daga cikin su har da su waɗannan masu girman kai, domin girman kansu zai sa su ta'addanci gare ka. To ka nemi tsarin Allah, Allah ya kare ka daga gare su. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ji tsoron mutane sai ya ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allah muna sanya ka a kirazansu ko muna neman tsarinka daga sharrace-sharracen su. Aiki da wannan ayar da Allah ya ce masa fasta'iz billah, nemi tsarin Allah, domin Allah shine zai maka maganin makiyanka. Innahu huwas samiul basir, lalle shi Allah shine mai ji kuma shine mai gani, wato shine mai jin abin da suke faɗa, wanda daga cikin abin da suke faɗa shine kaidi da suke yi maka, domin waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah yayin da ake kiransu ba za su ƙyale masu kira gare su, ba su kira ya zuwa ga Allah ba, ba za su ƙyale su ba, sai sun yi musu mummunan shiri. Yaya za mu yi musu ne shirin wanda zai taɓa? Akwai wanda yake tsaya akan da'awar, akwai wanda ya ƙetare da'awar har ya taɓa zatin su. Ya za mu ɓata musu suna, ya za mu aibata su, ya za mu musu terere, ya za mu musu gashi nan dai duk wani abu na sharri wanda suke faɗa a tsakankaninsu, to Allah yana ji. Kai ko ya Rasulullah ba ka ji. Shi yasa sai Allah ya ce ka nemi tsarin Allah, kar ka ɓata lokaci kana ƙoƙarin bibiya ka ji menene shirye-shiryen da suke dan ka ɓata kaidin su. A'a, kai dai ka ci gaba tare da Allah, ka ci gaba da faɗan ayoyin Allah, Allah shi zai maka yaƙin. Sannan ka fake da Allah, fasta'iz billah, ka fake da Allah. To wanda kuma duk ya fake da Allah, Allah ya ishe shi. To shine kuma mai gani, albasir shine mai gani ga duk abin da suke yi, duk abin da suke yi a ganin Allah suke, Allah yana ganin su. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Suna ɓuya daga mutane su je su yi mummunan shiri, wala yastakhfuna min Allah, ba sa ɓuya daga Allah, wa huwa ma'ahum, yana tare da su, idh yubayyituna ma la yarda min alqawl, yayin da suke shiri da daddare na maganganun da Allah baya so, na shirin mummunan shiri da suke yi, bari mu je mu batar da shi, bari mu je mu masa kaza. To shi yasa ya nasabta da ambaton waɗannan sifofi nasa, kuma ya ƙarfafa su da cewa innahu huwa, da zamirul fasl da yake nuna wato ba kai ba ne, ba kuma wani ba ne mai jin maganganun su, mai ganin ayyukansu, Allah ne. Saboda haka ne tsarin sa. To bayan wannan sai Allah madaukakin sarki sai kuma ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Haƙiƙa wato wannan lam muwatti'an qasam, wato kamar rantsuwa ce Allah ya yi, amma ma'anarsa tankidi, wato haƙiƙa halittar sammai da ƙasa ya fi girma daga halittar mutane. Walakin na aktharun nasi la ya'lamun, amma mafiya yawan mutane ba su sani ba. Wato duk ayo musunsu da suke yi shine ta yaya za a yi bayan sun mutu sun zamanto kasusuwa a dawo da su rayu, inkarin tashin alkiyama, inkarin a dawo da su, kamar yadda Allah ta'ala ya hikayar maganar su, wa qala allazina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idza muzziqtum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid aftara ala Allahi kadhiba am bihi jinna. Allah ya ce kafirai sun ce ba ma nuna muku wani mutum ba wanda yake cewa, yake ba ku labarin cewa idan kuka mutu kuka zamanto kasusuwa rididdigaggu za a sake tayar da ku a wata halitta sabuwa. Ba ku ƙarya yayi ma Allah ba, ko ma kai mara hauka, hauka yake yi, abinda suke faɗa kenan. Kamar kuma yadda yake cewa a cikin ƙarshen surati Yasin, yayin da ɗan adam wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim, ya buga mana misali ya manta da asalin halittarsa, Yana cewa waye zai rayar da ƙasusuwa bayan sun zama to rududdigaggu? To wato idan duk waɗannan dalilan ba su isa ba, sai Allah ya nuna dalili wanda yake a bayyane yake. Gayar abin wato kuna ganin ai wato abu ne wanda yake ta yaya za a yi irin wannan yayo istib'ad ko nisantawa, ai ba zai yiwu ba a cikin tunani. Abu ya riga wato kasusuwa babu wani alama su a ce kuma a dawo da su. To shine Allah yake faɗa yake cewa wanne ne yafi halittar mutane daga babu, dawo da su daga babu, ko halittar sama da ƙasa? Halittar sama da ƙasa fa ba ta fi girma ba bisa halittar mutane. Ka duba halittar sama da ƙasa, a ƙasa ka duba halittar ƙasa, ka duba duwar wasu. Shiga cikin India da Nepal inda Mount Everest yake, ka je ka ga duwatsu. Je ka Tanzania, Kilimanjaro, ka je ka ga dutsen Kilimanjaro, ka ga dutse, ka ga mutum da duk abin da ya gina da duk tsawon gininnukan nasa. Ka ga yayin da aka yi gini a ƙarƙashin wani dutse, duk tsawon ginin nasa sai ka ga kamar ɗan kwali ne kawai a ƙasa. Ka tashi kai tafiya a cikin jirgin sama, ka ga manyan birane. Duk ran da ka yi tafiya Turai, ka ga Paris da ake ji da ita, ka ganta ga baki ɗayanta, kana ganta ga farkonta har ƙarshenta, ga ta nan wata ƴar tsibirin abu wanda mutum yake ta bugun ƙirji, shi ita ce Paris, ita ce kaza, ita ce kaza. To ballantana ita kanta duniyar, a me take? A me take ne duniyar a cikin halittar Allah? Ka duba girman duniyar, duniyar nan ba ta fi ɗugon fil ba, ɗugon bakin allura a cikin halittar Allah. Wannan duniyar da muke ciki tsakanin kwanan nan na ga wani clip yana yawo na tafiya zuwa Andromeda galaxy ɗin da take mafi kusa da mu. Tsakaninta da mu tafiyar hasken rana, tafiyar haske, wanda haske shine yafi komai sauri, haske shine yafi komai sauri, yana tafiya kilomita da 360,000 a sakan ɗaya. 360,000 a sakan ɗaya. Voyager, wanda yake shine Apollo da ɗan adam yayi da yafi komai sauri, wanda aka sake shi tun shekaru wajen kusan nawa, shekaru sama da 30 yana tafiya, har yanzu bai kai ƙarshen in taurarin da suke kewaye rana ba, wanda suke na cikin solar system. Tafiyar da yake yi kilomita 17 ce kawai a sakan ɗaya. Duk saurinsa kilomita 17. Amma haske yana tafiya kilomita 360,000 a sakan ɗaya. To rana haske tafiyar da zai yi ya kai Andromeda sai ya yi tafiyar shekaru miliyan 2, miliyan har 2.5 kafin ya kai Andromeda. Haske fa, shi ko wannan Apollo da aka yi, da zai tafi zuwa Andromeda, a kaddara zai iya, sai ya yi shekara biliyan 45, biliyan 45, wato ba ma zai yiwu ba ne, ba za ka iya suranta shi ba ma. To wannan fa duk halittar Allah ce. Wannan fa duk halittar Allah ce. Shi fa hasken ranar nan, rana, hasken rana fa daga rana zuwa duniya minti 8 yake. Minti 8 yake daga rana zuwa duniya. Amma ga halittar Allah wata taurari, kuma wannan taurariyar fa Andromeda ana ganin ta. Ita ce wanda zaka gani yawanci a lokacin zafi, lokacin irin June ɗin nan. A lokacin June in ka kalli arewa gabas maso gabas, ba na taba ganin ta ba ne dan ban iya ganin taurari ba. Amma dai a cikin bayanai da yake ita ai asali musulmi suka gano ta. Abdurrahman Sufi shi so gano ta, Andromeda. Za ka ganta wata tauraruwa ce kamar tana wani ɗan hayaki hayaki, wata ƙura ƙura haka za ka ganta. Ba ƙurar da ake gani ba da asuba, kun san akwai wata ƙura da za ka gani a sama da asuba haka kamar wata jela ta yi haka, wannan Milky Way ce, galaxy ɗin da muke ciki. Amma ita Andromeda saboda nesa za ka ganta kamar ɗan tauraruwa ce guda ɗaya. Amma ta yi bambanci da sauran taurari saboda za ka ganta da ɗan gurguɗin kamar ba ƙyalli ba.
Kamar gurgudin hayaki hayaki, ƙura ƙura, haka za ka ganta. Miliyan shekara miliyan 2.5 haske zai yi kafin ya kai zuwa gare shi. Kuma a cikin halitta ba a san wani abu wanda yake da tafiya da tafi sauri bisa haske ba a cikin dai halitta, abinda aka sani na halittar madda. Sai abinda Allah ya bar ma kansa sani na mala'iku, wanda su ba suna cikin ƙarƙashin ka'idar mu ba ne ta physical laws, amma dai na abinda muke gani na physical laws wanda Allah ya ganar da mu, babu abin da ya kai rana, babu abin da ya kai haske, ba abin da kuma zai wuce haske. Kuma da za a samu wani abu wanda yake zai tafiya, inda za a samu wani mahaluki, wani abu wanda yake da nauyi, in dai yana da nauyi, in mata ne za ta yi tafiya saurin haske, to sai nauyinta ya zama to ba shi da iyaka, infinity, infinity nauyinta zai zama. Saboda haka shi yasa suke cewa ma ba zai yiwu ba ne a samu wani abu wanda yake madda mata mai nauyi a ce ta yi tafiya mai saurin haske. To yanzu wanda Allah ya yi wannan, sai a ce dawo da halitta, wannan zai gagare shi? Yanzu Allah ya so ma gabaki ɗaya, ya so gabaki ɗaya halittar cewa ma ba a nan za a yi ba, Andromeda za a je a kai mu, a can zai halicci bayinsa. Ba ganin dama ya halicce mu a Earth ba? Earth ɗin me take da shi? Ita kaɗai ce fa. In Allah ya so sai ya yi wata Earth ɗin a wani galaxy ɗin, ya je ya halicce mu a can. Da ya halicce mu a nan, shawarar mu ya bi? Ko mu ne muka ga mun cancanta muka ce masa ka zo ka halicce mu a nan? To saboda haka menene zai gagar Allah akan cewa zai dawo da mutane? Babu. Shi yasa sai Allah ya ce walakinna aktharun nasi la ya'lamun, amma mafiya yawan mutane ba sa sani. Ni ba sa sanin haka saboda jahilci wanda suka gina shi akan girman kai. Girman kai shi ya hana su su shiga, shi ya hana su su yi wannan. To sannan sai Allah ta'ala ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir. Makaho ba daidai yake da mai gani ba. Wato makafi ne waɗanda ba sa ganin wannan hujjar, makafi ne. To za su yi daidai da wanda yake mai gani? Ba za su yi daidai ba. Wato ma'ana sifar gani ta fi sifar makanta. Sifar gani shine ma'anar al'a'ama, mai sifar makanta ba daidai yake da mai sifar gani ba, domin mai sifar makanta abinda mai gani yake gani shi baya gani, saboda haka ba su daidai ba. To wannan ishara ne ga cewa waɗanda ba su da sani, ba su da sani akan ganin wato ayoyin Allah, to su kamar makafi ne. Su kan muminai da aka ganar da su, suka yi tunani, suka yi amfani da hankalin da Allah ya ba su, suka gano, to su masu gani ne. Yasa sai ya ce wallazina amanu wa amilus salihati walal musi. Haka nan waɗanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka ba daidai suke da waɗanda suke munanan ayyuka ba. Qalilan ma tatadhakkaru, amma kaɗan ne kuke tunawa, wato kaɗan ne kuke wa'aztuwa. Domin da kuna wa'aztuwa, wa'azi shine mabuɗin da zai sanya ku ku samu sani. Domin yayin da zaka wa'aztu, zaka yi tunani, zaka koma ya zuwa ga kanka, ka ce aiko an nuna min wannan, aiko wannan gaskiya ne. Saboda haka girman kan da ke cikin ranka da zai hana ka bi, da taurin kan da zai hana ka bi, sai ka yi rinjaye a kansa da sifar wa'azi, ka danne wannan, ka sanya shi ya ga wannan, ka sanya ranka ya bi wannan gaskiyar da ka gani. Saboda haka tazakkur, wa'azi shine mabuɗin samun ilimi. To babu waɗanda suke da wannan sifar na samun ilimi sai muminai. Shi yasa Allah ya ce ba daidai suke ba da waɗanda suke mummunan aiki. Kuma wannan ishara ne ga cewa kyawawan ayyuka suna sanya mutum ya zamanto mai wa'aztuwa. Kyawawan ayyuka su ne suke sanya mutum ya zamanto zuciyarsa tana raye, kamar yadda munanan ayyuka su suke sanya zuciya ta ƙeƙashe, ya zamanto kan cewa ba ta wa'aztuwa. Shi yasa waɗanda suke imani ba daidai suke da munana ba, da masu munana aiki. In kuka kula, an ce wa ma yastawil a'ama wal basir, ko sai aka fara ambatan makahu. Kuma makahu shine kafiri mai munanan aiki, shine misalin mai munana aiki. Albasir mai gani shine misalin mumini. To meye hikimar sai aka fara ambatan makahu ba daidai yake da mai gani ba? Amma wajen mumine maimakon a ce walal musi'u wallazina kafaru, tunda almusi'u shine zai dace da al'a'am, alladhina amanu wa amilu salihat shi zai dace da albasir. Amma annabiyun sai aka kaddamar da alladhina amanu walal musi, saboda uslubin alqur'ani ne cewa yayin da ake so a nuna illar waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah saboda sun makance, sai ya dace a fara ambaton su. Sai aka ce ba su daidai ba da mai gani. Wato daga ka gansu, kai tunaninsu, sannan ka duba mai gani.
To shi yasa sai aka fara ambaton su. Amma da aka zo wajen ɓangaren muminai, saboda matsayinsu a wajen Allah, bai cancanci a faɗi waɗansu kafin su ba. Duk da yake inda za a yi laf wa nashr murattab, kafirai ya kamata a fara faɗa kafin su, dan kafirai su ne suka dace da al'a'ma, muminai kuma suka dace albasir. To amma sai aka akasa saboda a girmama muminai, cewa su za a fara ambato. Muminai masu imani da aiki na gari ba daidai suke da masu munana ayyuka ba. Sai aka fara ambaton su domin matsayinsu a wajen Allah jalla wa'ala. To sannan Allah ta'ala bayan ya faɗi wannan ya ce inna sa'ata la'atiya. Wato kamar wannan natija ce, kamar ka san in kai kiyasi to sai ka zo ka faɗi natija. Kamar alal misali dai ka ce dukkan abu mai numfashi rayayye ne. To ga wannan dabbar tana numfashi, don haka wannan dabbar rayayya ce, ita ce natijar ko? To shine yanda logic yake, yanda mantiki yake. Wato waɗannan abubuwa da Allah ya faɗa kamar muqaddimat ne, kamar dalilai ne. Natijar shine Allah ya faɗa domin muminai mu imani mu riƙe kamkam. Yace inna sa'ata la'atiya, lallai tabbas sa'ar alkiyama tana zuwa. Allah ya faɗa lallai sa'ar alkiyama tana nan tafi, la raiba fiha, babu kokonto a cikinta, walakinna aktharan nasi la yu'minun, amma mafiya yawan mutane ba sa imani. Wato wannan haƙiƙa ce Allah ya faɗa, tabbas sa'ar alkiyama za ta zo. Kaji abu Allah ya rantse masa, Allah ya rantse masa ya ce inna sa'ata la'atiya, lallai sa'ar alkiyama wallahi tana nan tafi, za ta zo, babu kokonto a cikinta. Saboda haka kamar Allah ta'ala ya ce ne ku sani sa'ar alkiyama ku mumine tana nan zuwa, babu kokonto a cikinta, amma mafiya yawan mutane ba sa imani. Kan rashin imanin ku ya ruɗe ku, ku bi su akan rashin imanin su, ku ku tsaya akan imanin ku da sa'ar alkiyama. To wannan hakika shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Aisha tace kana khuluquhul Qur'an, ko yaushe ka ji abu ya zo a cikin Alqur'ani za ka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake aiwatar da shi. A hadisin Abdullahi bin Abbas, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yin sallar tahajjudi, bayan yayi kabbara sai ya ce Allahumma lakal hamd anta qayyumus samawati wal ardi wa man fihinna wa lakal hamd anta nurus samawati wal ardi wa man fihinna wa lakal hamd anta malikus samawati wal ardi wa man fihinna wa lakal hamd. Sai ya ce anta al haqq wa qawluka al haqq wa wa'duka haqq wa liqa'uka haqq was sa'atu haqq wan nabiyyuna haqq wa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam haqq. Yace Allah kai ne gaskiya, kuma zancenka gaskiya, alkawarinka gaskiya ne, haɗuwa da kai gaskiya ne, tashin alkiyama gaskiya ne, annabawa gaskiya ne, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Haka yake faɗa a sallar darensa. Abinda Allah ya gaya masa ya ce inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha, to zai tabbatar da cewa gaskiya ne za ta zo. Sai ya ce amma mafiya yawan mutane ba sa imani. Saboda me? Saboda gajeren tunaninsu, domin ba sa wa'azuwa. Mutane mafiya yawansu ba sa imani da ranar lahira. Rayuwar a duniya kawai take, kaɗan ne suke imani da lahira, shi yasa suke ganin za a yi musu hisabi. Amma ko sun yi wani abu na ihsani ga mutane, in ma dai wato fitrarsu ta ja su, saboda son adalci da Allah ya dasa a cikin halittar ɗan adam, wani lokaci zai ja shi, kamar yadda muke ta gani da yawa daga cikin waɗanda suke a ƙasashe ba na musulmi ba, kamar irin a ƙasar irin su ƙasar Australia, irin su ƙasar Spain, irin su Faransa ma, da irin su Ingila, da ma waɗansu ɓangarori da yawa, jami'o'i na America, yadda aka rinka zanga-zanga kan ta'addancin Isra'ila ga Falasɗinawa, da ganin kan cewa wannan ai ɗan adam ya kamata ya yi inkarin wannan a matsayinsa na ɗan adam. To wannan tasirin a fitra ne, ba wai don sun yi imani da hisabi ba ne. Amma yawan yawan mutane ba sa imani da lahira. In ma sun yi wani abu a wani abu na kyautatawa, don suna ganin zai amfane su ne a nan. Shi yasa suka fitar da wani abu wai da ake kira CSR, Corporate Social Responsibility. Wato ka rinka yin abubuwa na ihsani ga mutane, na sadaka, na taimakon gidajen marayu, na gina na ciyarwa lokacin na ciyarwa ga mabukata, na ba da taimako ga makarantu, abubuwa ne wanda yake na ihsani. To wannan abin da ake yi, ƴan uwanmu musulmi masu yin wannan, mun san cewa suna da niyya, sun yi imani da ranar lahira.
Sadaka kuma hujja ce akan cewa mutum ya yarda akwai lahira, akwai sakamako. Amma waɗansu su waɗanda ba su yi imani da lahira ba, ko kuma wanda suka nisanta tunanin lahira, dan me suke yi? Dan amfanin duniya ne. Dan daga baya yayin da FIRS ta zo za ta yi lissafin haraji, in aka ga samun mutum to sai ya fitar da wannan, na yi kaza, sai a ce to a soke wannan, ba haraji, na yi kaza, a rage maka, ba haraji, na yi kaza, a rage maka, ba haraji. Dan a rage haraji ne suke yi, ba wai dan Allah, dan samu lada a wajen Allah ba. Domin sadaka hujja ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce was sadaqatu burhan. Ita sadaka hujja ce akan cewa ka yarda akwai lahira kuma akwai sakamako. Sadaka burhani ce, kamar kana nuna ma Allah ne cewa Allah, na yarda cewa akwai lahira kuma akwai sakayya za ka yi, saboda haka na yi wannan dan ka bani wannan sakayya, ba a kududdufi na jefa ba, ba kuma dan a rage min farashin sai FIRS ba, dan a rage min haraji, dan kai na yi. Kaga a wannan shaida ce gare ka akan cewa ka yarda da Allah, ka yarda da ranar lahira. Amma waɗanda yake ba su yi imani da ranar lahira ba, kamar yadda yake da mu'zamin kafirai, mafiya yawan mutane suna yi ne don amfanin duniya, a yabe su sannan kuma a rage musu haraji, ya zamanto cewar dukiyarsu ta sha. Don haka ma har ma sai su kaga suna yin coge a cikin abin da ba su yi ba su ce sun yi, ba don komai ba, don a rage musu haraji. To sannan Allah ta'ala ya ce:
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون.
Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, kuma ubangijinku ya ce ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, ni kuma zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, haƙiƙa waɗannan waɗanda suke girman kai ga barin bauta a gare ni, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutar jahannama dakhirin, suna kaskantattu, wulakantattu. Wato sai kuma Allah madaukakin sarki domin ya ruguza ɗaya shubuhar ta kafirai, domin shubuhar su babba rashin yadda da Allah da kuma rashin yadda da ranar lahira. Ya rusa shubuhar su ta rashin yadda da lahira, ya faɗi dalili wanda duk mai hankali, mai wa'aztu, mai tunani zai shiryu da shi. Kuma bayan wannan ya tabbatar da haƙiƙa, wato ko kun so ko ku yarda, Allah ya faɗa, saboda haka wanda ya yi imani, imanin zai amfane shi. To amma kamar gaskiyar da take cikin sauran abubuwan da ya faɗa, wannan abin da ya faɗa shi ma gaskiya ne, zai zo la mahala. To sai kuma ya koma akan kaɗaituwar Allah a wajen bauta, wanda babu abin da ya kai sifar bauta a wajen Allah irin sifar addu'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ibada. To Allah ya ce wa qala rabbukum, ubangijinku ya faɗa. To wannan wato Allah ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani, ya faɗe shi kuma a cikin dukkan wahayinsa da ya ma annabawa, cewa ku kira shi zai amsa muku. A cikin Alƙur'ani Allah ya faɗa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li. Wato su nemi na amsa musu, wato shine su roƙe ni, su kira ni. Wato ku kira ni, in ji Allah, ni kuma zan amsa muku. To wannan Allah ne ya faɗa haka, wannan alƙawari ne na Allah. Shi yasa a cikin addu'a mukan ce Allahumma anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bi ijabati. Allah, kai ka umarce mu da mu roƙe ka, kuma kai mana alƙawarin ka amsa mana. To mun roƙe ka, ka amsa mana. To wannan alƙawari ne na Allah. Bal idan mutum ya bar, in mutum bai yi addu'a ba, Allah fushi yake da shi, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abi Huraira, man lam yaɗu Allah yaghdib alaihi, wanda baya roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. Saboda haka ba a yawaitawa a ce haba an yawaita, Ba a yawaitawa. Kuma idan mutum bai yi addu'ar ba, wani lokaci sai ya dace da kaddara ne. Kamar Sufyanu Sauri, al-Imam Sufyanu Sauri, shekara 30 da yan kai yana hajji, saboda duk ran da ya je a Arfa sai ya ce, "Allah ka dawo da ni wannan waje," sai ya dawo. Haka ya jera shekara 33, 33 ne ko da huɗu, duk ran da ya je zai addu'a a Arfa. A na 34 da ya sai ce, "Kai, ina jin kunya, duk shekara ina roƙon Allah yana dawo da ni, idan ina jin kunya in roƙi Allah." Sai bai roƙi Allah ba. To ajalin ne ya sauka, ajalin ne ya sauka, sai a shekarar ya rasu. To shi yasa ka tsaya ga addu'a. Dan akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da ya riga kaddara sai addu'a. Ba wani abu da ya riga kaddara sai addu'a. Ko an kaddara maka abu, to addu'a tana riga shi, sai ta riga zuwa kafin kaddarar ta zo, addu'a sai ta zo. Kuma babu abin da yake ƙara wa mutum tsawon rai illa albir. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yaruddu du'a, la yaruddu alqadar illa du'a, wala yazidu fil umri illa albir. Ba abin da yake ƙara tsawon shekaru kuma sai ayyuka na nagarta. Aiki, kyakkyawan aiki shi yake ƙara wa mutum tsawon rai. Dan haka in kaga mutum mai yawan zumunci ne, wannan ishara ne ƙarshen ta ce yayi tsawon rai. Mai yawan aikata zumunci da kyautata ma zumunci. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Innal ladina yastakbiruna an ibadati." Amma waɗanda ko suke girman kai ba sa roƙona ga barin addu'ata, to su kam za su shiga jahannama suna wulaƙantattu. Wato kamar dalili ne akan cewa ku kar ku yi girman kai ga barin roƙon Allah. Domin waɗanda suke girman kai ga barin roƙon Allah, to za su shiga cikin jahannama wulaƙantattu. Kamar wannan illa ce. Wato masu girman kai, kun ga nan an yi abin an ambace su, a can ma kuma an ambaci kafirai da kan cewa girman kai shine a cikin ransu. Wani abu wanda ban faɗa ba dangane da girman kai shine wajen sanin me ma'anar girman kai, wanda Shehu Usman rahmatullahi alaihi a cikin Kitabu Ulumil Mu'amala, wajen yadda mutum zai tsarkake zuciyarsa daga girman kai, ya ambata sifa guda uku. Yace shi girman kai shine kaga kan cewa kana da wata daraja, kana da wani matsayi, kaga waninka shi ma yana da wani matsayi, sannan kaga naka matsayin ya fi na wancan, to shine kayi girman kai. Wanda ko baya ganin kansa da wani matsayi, baya ganin kansa shi ba kowa ba ne, to wannan shine wanda ba shi da girman kai. Waɗannan sifofi guda uku sai an same su ake samun girman kai. Duk da wannan magana asalinta ta maganar Imam Al-Ghazali ce a cikin rahmatullahi alaihi a cikin Ihya Ulumuddin, amma haka Shehu Usman ya rairayo ta wajen yadda mutum zai magani daga girman kai. Kuma ku lura, a larabci babu fi'ili na cewa mutum yayi girman kai. Babu fi'ili a ce kabura, kabura yayi girma, amma da ma'ana cewa yayi girman kai babu wannan fi'ili. Saboda a larabci, da yake larabci yare ne da Allah ya zaɓa, girman kai babu shi ga ɗan adam. Ɗan adam ba shi da girman kai, shi yasa a larabci babu sifar girman kai, sai dai neman girman kai ko kallafa ma kai girman kai. Sai dai istakbara, ai ya nemi jin girma, ko takabbara, ya kallafa ma kansa girman kai, amma ba nasa ba ne, ba shi da shi, nema yake. Kun ga azancin Larabawa ko? Ibn Ashur shi ya ishara ga wannan fa'ida. Kai tunani ka gani, larabci haka yake. Duk wani kalma na larabci, shi yasa akwai ana ciro ma'anoni. Wato larabci ba yare ba ne wanda kawai za a kintaci suna kawai a faɗe shi da ba shi da wata ma'ana. Duk wani abu za ka ga in aka koma zuwa ma'anarsa za ka ga yana da ma'ana. Kamar da suka ce al'aqal, hankali, daga dabaibayi ne, iqal, saboda hankali ne maka dabaibayi ya ɗaure ka kada kai mummunan abu. To don haka a larabci babu wai ka yi ji girman kai, sai dai ka nemi ka samu girman kai, ka nemi jin girma, ko ka kallafa ma kanka jin girma. Istakfala ko tafa'ala, istakbara ko takabbara. To masu girman kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tayar da su ranar alkiyama ka amsali dhurri ala suwarir rijal, ala suwarin nas, kamar kiyashi, a amsali dhar ala suwarin nas, kamar yadda kiyashi yake amma da sifar mutane. Mutum ne amma kamar kiyashi haka zai rinka tafiya.
Yaghshahu dhullu min kulli makan, kaskanci yana samun sa ta ko ina. A wata riwayar ya wato yaghshahu nasu min as-sigar, mutane suna lulluɓe shi, suna tattaka shi saboda kaskanta, saboda karanci ma. Girman kai yayi ji cewa shi wani abu ne. To a ran lahira haka za su taso kamar kiyashi, sannan a kwarara su zuwa wani kurkuku a cikin wuta da ake ce masa sunansa Bulus, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana cikin Tirmidhi da Imam da Al-Adab al-Mufrad na Bukhari da Musnad al-Imam Ahmad. Ismuhu Bulus. Abinda za su ci tinatul khabal, shine usarati ahlin nar, ruwan ciwo, ruwan ƙunan fatar, wannan ruwan da yake haɗuwa da jini da ruwan ciwo na 'yan wuta, shine za a rinka ba su suna sha, saboda sun yi girman kai. Jannat aljanna ali akan su haramun, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai shiga aljanna a cikin koda in yana da mithqala habbatin min khardalin min imani, yana da ƙwayar koyayya komayya ta imani. To sannan Allah madaukakin sarki ya ce Allahu alladhi ja'ala lakum, in ba su da na ƙwayar komayya na imani, a na girman kai, na'am, wanda duk yake da koda ƙwayar komayya ne na girman kai ba zai shiga aljanna. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala habatin min khardalin min al-kibr, na girman kai. Shine har wani sahabi ya ce to ya Rasulullah, mutum zai so a ce rigarsa mai kyau, a takalminsa mai kyau, kuma hay'arsa, shigarsa mai kyau a gan shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ai Allah kyakkyawa ne, yana son kyau. Saboda haka 'yan birni Allah yana son ado. Ya ce girman kai shine ƙin karɓan gaskiya da wulaƙanta mutane. Ka ga gaskiya ka take kuma ka tozarta mutane. Shine ai abin da Shehu Usman ya ce, kaga kanka kana da daraja, mutane ma suna da daraja, ka ce kai kuma taka tafi tasu. Saboda haka ya za ka yi musu? Ai kaga sai dai in ka zo wucewa sai dai ka rinka ɗaga kai, ko baka kai su a tsawo ba sai ka ɗaga kafaɗa wai ka fi su tsawo, saboda kaga kanka da daraja. Wannan shine girman kai. Allah ya kiyashe mu. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل صلاتك وبركاتك ورحمتك على إمام المتقين وسيد المرسلين وخاتم النبيين محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة. اللهم ابعثه مقاما محمودا يغبطه الأولون والآخرون. اللهم آته الوسيلة والفضيلة وابعثه الدرجة الرفيعة التي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم تقبل منا الصيام والقيام واجعلنا ممن يصوم ويقوم رمضان إيمانا واحتسابا واجعلنا من المقبولين. اللهم لا تجعلنا من المحرومين. اللهم اجعلنا من أهل ليلة القدر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من أتقائك من النار. Akwai ƴan uwa wanda suka nemi musu addu'a, muna roƙonka Allah ka biya mu kowa buƙatunsa. Akwai alƙali Husaini Sufi, bawan Allah wanda ya gama rayuwarsa wajen kira zuwa ga Allah da musuluntar da waɗanda ba musulmi ba da dawwana tarihin al'ummar musulmi da karantarwa. Muna roƙonka Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka ɗaukaka darajarsa, Allah ka kyauta bayansa, Allah ka haskaka kabarinsa, Allah ka sadar da shi da arrafiqul a'la, Allah ka sadar da shi da jama'ar annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Allah ka sanya shi a cikin jama'ar malamai masu aiki da iliminsu. ‘Yan uwanmu waɗanda suke roƙon Allah akan biyan buƙatunsu da neman kariya daga abubuwan da suke gudu, muna roƙonka Allah ka biya musu buƙatunsu. Allah ka kare su daga dukkan abin da suke jin tsoro. Akwai waɗanda suka yi wani app na Durusul Furqan, suna roƙon addu'a akan Allah maɗaukakin sarki ya karɓa wannan aiki, Allah ya karɓe shi sadaka jariya da suka sanya shi a cikin Google. Muna roƙonka Allah ka karɓa musu, Allah ka sanya su ya zamanto sadaka jariya a gare su. Masu neman addu'a akan kasuwancin su, Allah ka biya musu buƙatun su. Ƴan uwanmu da sha'anin ta'addanci, ƴan ta'adda ya addabe su a Zamfara da Borno da Yobe Da sauran jihohin wannan ƙasa, muna roƙonka Allah ka amintar da su. Allah ka ije musu sharrin waɗannan ashararai. Allah kuma ka yi mana maganin ta'addancin waɗannan 'yan ta'adda. Allah ka yi mana maganin wannan garkuwa da ake yi da bayinka, ya rabbal alamin. Allah ka ji kanmu, ka ji kan bayinka. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan ibada, Allah ka kawo ƙarshen wannan rashin zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ka yaye mana tsanani da muke ciki. Allah ka inganta shugabanci a wannan ƙasa. Allah ka ba mu shugabanci mai adalci. Allah ka ba mu shugabanci nagari a wannan ƙasa tamu. برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.